Bismillahir Rahmanir Rahim. Harijin Tsoho. Babi na 23. Kar ku manta da like, comment and gode. Aiko in dai Daddy ne, to sai dai mu ce Allah ya ji kanki. Don wallahi har a lahira ba za ki same shi ba. Cewar Khadija ta miƙe ta bar gurin. Marwa haka ta kwana a falon tana kuka. Ranta na zafi. Ta ci kuka ta ƙoshi. Gari na wayewa Daddy ya fice zuwa gurin malaminsa. Dan tun daren jiya suka yi waya ya shaida masa an kawo kwaɗon. Ko da ya isa gurin malamin, cikin mutuntawa suka gaisa, ya ba shi makullin. Amsa ya duba ya yi murmushi. Ya ce, "Alhamdulillah Alhaji, tunda aka samu kwaɗon, karya asirin ba zai yi wahala ba, da haka sai mu gode wa Allah." "To alhamdulillah malam, yanzu ya za a yi to?" Cewar Daddy. "Yanzu insha Allah za mu lalata asirin, kuma insha Allahu ba abin da zai ƙara biyo baya," cewar malamin. Wani sanyi ne ya ziyarci zuciyar Daddy jin cewa yanzu za a karya sihirin. Gefe ya koma ya zauna yana kallon malamin. Aiko sannan a hankali malam ya kwance layoyin jikin kwaɗon. Sannan ya murza makullin a hankali dan ya yi tsatsa. Yana tsoron kar ya karye ya sa ya ɗiga masa mai kafin ya murɗa ɗin. Aiko cikin sauƙi kwaɗon ya buɗe. Daidai lokacin Zara ta ji wani zir a ƙasanta. Malamin na gama ya ƙone layoyin, sannan ya yi wa Daddy bayani. "Mun kammala Alhaji, yanzu ba sauran matsala. Insha Allahu Allah ya kyauta gaba, kuma masu yi kuma Allah ya shirye su." Godiya Daddy ya yi sosai, sannan ya ba malamin kuɗaɗe masu yawa. Sannan ya baro gurin malamin ya wuce ofis dan ya je ya handing over abubuwa a ofis ɗin. Dan yau baya jin zai kai yamma a ofis ɗin, dan yau ango yake a gurin matar tashi. "Ai wallahi Zara, ni dama na san Khadija za ta iya yin abin da ya fi haka. Da haka sai ki kiyaye. Ki san rayuwa wallahi," cewar Halima a wayar da Zara ta kira ta. "Wallahi Zara, sai da na takaita wa Khadija rayuwa. Sai na takaita wa Khadija rayuwa ta inda ba taɓa tsammani ba. Da ni take magana. Baƙar tsinanniya. Da tuni yanzu ina da ciki, amma shegiyar ta tsaye da komai. To ki mai da wuƙar. Dan na san daren yau Daddy ba zai ƙyale ki ba. Sai ya karɓi abinsa," cewar Halima tana dariya. "Ai wallahi zaman jiran shi nake ya dawo Halima. Tun safe pant ɗina ke jiƙewa ina sauyawa. Yau in shi bai amshi sadakin nasa ba, ni da kaina zan bashi," cewar Zara tana dariya. "Ki ce yau za a goge raini tsakanin tsoho da yarinya," cewar Halima. "Wane raini Halima? Ai wallahi sai dai dan na farko ne. Amma na san Daddyn ba abin da zai iya da zai wani ɗaga min hankali," cewar Zara. "Banda cika baki bestie. Na hana ki," cewar Halima. "Ba baki ba, wallahi Halima, har ƙafa sai na ci. Yau fa tsoho ne. Me zai iya? Kar fa ki manta ni sabon jini ce," cewar Zara tana dariya. Sun jima suna hirar su ta nishaɗi kamin suka yi sallama. Daddy na kan hanyar shi ta dawowa gida ne Hajiya ta kira shi take masa zancen Marwa da ke gidanta. "Ai Hajiya ki sallame ta kawai, dan ni dai ba mai da ita zan yi ba. Wallahi ta kama kanta tun wuri. Ta ma yi sa'a na batta ban sa an ɗaure ta ba," cewar Daddy. "Ni ma dai ko da a ce kai za ka maida ta, to ni wallahi ba da yawuna ba. Dan ni fa bana son mu'amala ta sake haɗa ka da ire-iren wa'annan. Saboda ba a san me za ta yi maka ba," cewar Hajiya. "To ki sallame ta, ni sauran igiyoyin ma na guda da ke kanta. Na ƙarasa mata su." "To ba damuwa, zan faɗa mata. Ya jikin ita Zara?" "Da na so a kai ni na duba ta, sai ba su dawo da wuri ba. In ka je gida ka haɗa mu a waya in duba ta kaji," cewar Hajiya, wanda hakan sosai ya sanyaya zuciyar Daddy. Cikin nishaɗi ya iso gidan nasa, wanda yake ji kamar yau ne aka ɗaura masa aure da Zara. Da fara'ar shi ya shiga gidan nasa, hannunsa ɗauke da ledojin kajin amarya, wacce ta haɗe a cikin wasu fitinannun kaya, wanda ganinta cikinsu kaɗai sai da ya sa sandar girman Daddy tashi tsaye tana giligilu da kai. Da gudu ta zo ta rungume shi tana masa sannu. Rungume ta yi suka ƙarasa cikin falon yana rungume da ita. Kan kujera ya je ya zauna da ita kan cinyar shi, yana cusa hancinsa tsakanin na shanunta da rabin suke waje. Ɗan bangarewa baya ta yi tana faɗin, "Daddy, yau na ga ka da wuri, hope dai lafiya?" Cewa Zara tana wani fari da idanunta. "Zara, yau fa ango ne ni. Ai bai dace a ce na fita ofis ba, in tsaya in kintsa da kyau." Dan buɗe Galleliyar budurwa don buɗe galleliyar budurwata a leda. Ya faɗi yana kashe mata ido. Kai Daddy, to ka zo mu je ka yi wanka ka ci abinci first. Cewar Zara a shagwaɓe. Bari na kira Hajiya ku gaisa, ta ce da na zo gida in haɗa ku. Ta yi miki ya jiki, cewar Daddy yana kara wayar a kunnensa. Ba jima ba Hajiya ta ɗaga ya ba Zara. Cikin girmamawa Zara ta gaida Hajiya. Sun jima Hajiya na mata nasiha da ƙara ba ta haƙuri kan abin da suka Khadija suka yi mata. Sannan suka yi sallama. Mu je ki taya ni wanka Zara, a gajiye nake. Cewar Daddy lokacin da ya miƙe da ita a jikin shi. Daddy, ni dai ka sauke ni ka je ka yi kayanka, cewar Zara tana shushshura ƙafa tana ɗan kukan shagwaɓa. Ni kika yi wa kwalliya kuma na gani, na yaba tukwicinki kuma sai mun hau gado. Cewar Daddy yana ɗan dukan mazaunanta. Suna shiga ɗaki ya sauke ta ta shige toilet. Ta haɗa masa ruwan wanka sannan ta fito ta ce, Daddy, na haɗa maka, a fito lafiya. Ta faɗi tana kallon shi yana ƙarasa cire kayan jikin shi ya tsaya tsirara a gabanta. Ga Salindiyana ɗinsa a tsaye. Takawa ya isa inda Zaran ke tsaye. Tana wani juyi tana ciji leɓe. Yana ƙarasawa gurin ya sa hannu ya matso da ita jikin shi ta ce, Daddy, ka bari. Ta faɗi tana wani yarfe hannu. Haɗe ta da jikin shi na shanunta suka yi wani irin tsintsin tsintsin a ƙirjin shi. Goshin shi ta ɗora kan nata, idanunsu cikin na juna. Cikin wata jarababbiyar murya mai sa ƙasa motsi. Wane tanaji kika yi wa wannan daren, Zara? Ya faɗi yana raba ta da kayan jikinta. Jin yadda sandan girmansa ke taɓa ƙasanta ya sa ta ce, Daddy, wayyo, ta faɗi a shagwaɓe. Ba fa cinki na fara ba Zara, har kin fara raki? Anya za ki bari mu yi abin arziki a daren nan kuwa? Cewar Daddy yana laso leɓɓanta. Kasa cewa komai ta yi, don gaba ɗaya jikinta a mace yake. Toilet ɗin ya shige da ita, duk yadda Daddy ya so Zara ta yi masa wanka. Ta kasa. Dole sai shi ne ya mata wanka. Ko da ya zo yi mata tsarki ya yi mamakin jin yadda ruwan ni'ima ke fito mata. A matse yake, amma duk da haka sai da ya sa suka ɗauro alwala don nuna godiyarsu ga Allah. Allah dai ya nuna musu wannan rana. Zara hallayi take yayin da yin sallar ta ƙosa su idan ta ji sandan girman nasa ko ya take. Suna idarwa Daddy ya janyo ledar kajinsa da nufin Zara ta ce. Zara zamewa ta yi a gurin ta kwanta tana lumshe idanunta. Daddy kamo ta yana faɗin, ki ci abinci don in samu in ci ki da kyau. Ya faɗi yana cire mata hijabinta da yake ba riga jikinta sai zani. Na shanuwanta suka bayyana tantsan tantsan. Wani irin shan yaji Daddy ya yi miƙe ya zuri Zara suka haye gado, wanda dama ita ta fi son haka. Bakinsa ya sa kan na shanunta ya fara sha yana matsa mata ɗaya. Tana masa ɗan kuka tana gantsarewa. Tuni ya fatali da kayan jikin shi, shi ma ya ɗaga mata kaf ya fara shanye mata ruwan fuzi. Tana kuka tana ƙara kamo kansa tana kiran sunan shi. Yadda yake sarrafa hannunsa akan ƙasan nata ta da harshen shi. Zara ji take kamar za ta shiɗe saboda daɗin da take ji. Daddy shi ma matse yake, don haka sai ta kan a bar shi yayi a ramin nata ya karanto addu'ar sannan ya danna mata, jikin shi na kakkarwa. Sam Daddy ya mance sabon jini ne kawai ya shiga da ƙarfin shi. Aiko wata irin razananniyar ƙara Zara ta saki gami da rarumo shi tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Amma ina, Daddy harajin tsoho ne for a reason. Cinta yake da murcikekiyar abar shi tamkar mayunwacin zakin da ya jima ba abinci. Daddy, Daddy, kai wa Allah ka zare min aban nan. Wallahi ya gani za ta yi. Ka ji tausayina, wayyo Allah na zan mutu. Daddy, ka cire haka, wallahi na ciwo. Cewar Zara cikin tsananin neman taimako tana ihu. Daddy ko jinta baya yi. Zaro abar yake yana maidawa. Yana mata cin kaca, faɗi yake. Wayyo Zara, you are a too sweet. Buɗe min da kyau. Cewar Daddy yana karkaɗa abar shi saman ƙasan nata. Yana ƙara cusa mata ita. Zara tsabar azaba tun ta jima da sumewa. Daddy bai sani ba. Aiki kawai yake yi a bansa, yana kuka da wani gurnani. Yana ƙara ƙaimi.
Don yau ya samu abin da ya jima yana neman kalarsa bai samu ba. Daɗi ce yake yana ƙarawa, bai da niyyar bari. San bai kula da Zara a suma take ba. Wuta kawai yake bazawa. Bai saurara ba sai da ƙarfe 9 na dare yayi. Zamewa gefe yana mai da numfashi. Dan zuciyar shi bugawa take da ƙarfi, yasa ko magana bai iyawa. Ya jima a haka kamin ya juyo ya kai dubansa fuskar Zara yana murmushi. Idanunta da ya gani a kakkafe ne ya sa shi zabura yana kiran sunanta. Ya rungumo ta jikin shi, amma ina, ko motsi ba ta yi ba. A gigice ya ajiye ta, ya sauka ya nemi riga ya zura. Ya sa mata doguwar riga, ya zura wayar shi a aljihunsa. Sannan ya ɗauke ta a gigice ya fice. Ya sa ta a mota, hankali a tashe suka nufi asibiti mafi kusa. Likitoci da sauri suka karɓe ta. Hankalin shi a tashe ya koma gefe yana Safa da Marwa. Roƙon shi da addu'ar shi, Allah ya sa Zaran shi ta farka. Ita ku Zara bata farka ba sai da ta sha allurai da ruwa. Sannan ta da hayyacinta. Likitocin ne suka fito suka shaida masa ta farka. A ruɗe ya isa inda take kwance. Hannunta ɗaure da abin ƙarin ruwa. Ƙarasawa ya kusa da ita, da sauri ya kamo hannunta yana mata sannu. Rintse ido ta yi tana hawaye, don ita kaɗai ta san azabar da take ji a ƙasanta. Yarfe hannu kawai take yi, ta kasa magana, don bakin nata ɗaci yake mata. Sannu Zara, I'm so sorry. Ba da nufin cutar da ke ne hakan ba Zara, ki gafarce ni. Cewar Daɗi kamar zai rushe da kuka. Ni ka ƙyale ni kawai, ba abin da zaka ce min. Dama ina san ba sona kake ba. Cewar Zara hawaye na biyu idanunta. Wallahi Zara ina son ki. Ke ma kin sani. Dan Allah ki yi haƙuri, son ki da sha'awar ki ne suka yi yawa. Amma ba zan sake ba, cewar Daɗi cikin nadama. Zara shiru ta yi don wannan maganar ma da ta yi, jin da take har ƙasanta. Daɗi haka suka raba dare a asibitin, yana rarrashin Zara wacce ta ƙi daina kuka. Da ƙyar ya samu ta yadda ya mata wanka a asibitin, don asibitin haɗaɗɗen ne na manyan masu kuɗi. A tattale Zara ke tafiya, don ji take tamkar har yanzu abar tashi na jikinta bai zare ba, tsabar masifar zafin da take ji. Ko da gari ya waye, Halima Daɗi ya kira a waya, don da kunya ya kira gidansu Zara ya ce suna asibiti. Amma ta biya ta gidansu ta sama wa Zara abin da za ta ci, ta zo mata da kayan sawa. Halima bayan ta ajiye wayar mamaki ne ya kama ta, jin Zara ba lafiya, wai asibiti ta kwana. Ita da sun rabu akan Zara za ta ƙure wa Daɗi gudu. Da sauri ta kintsa ta nufi gidan nasu Zara. Bayan ta nemi izinin mamanta. Tana zuwa masu gadi suka barta ta shiga, don sun gane ta. Cikin sauri ta dafa Zara farfesun kaza mai ɗan yaji. Sannan ta dafa mata taliya fara, ta dafa ruwan tea. Sannan ta wuce ɗakin Zara ta ɗauko mata kayan sawarta. To masu saurare.